Bismillahir Rahmanir Rahim. Kai ka fi cancanta, kashi na uku. Samira fito zuciyarta cike da mamaki da kokwanton anya ko Bakura ba shi da wata aljana a jikinsa, ko dai aljaninsa ne suka tashi yau. Samira mace ce dirarriya mai tsaho da yar ƙiba, fara ce sosai, sai dai ba ta da dogon hanci. Bakinta madaidaici ne da daradaran idanuwanta farare kal masu kyau. Ba ta da gashi mai tsawo, amma kuma ba kwakwido ba ce. Mace ce mai tsafta gami da taushin murya, mai tsananin haƙuri, dan in ba ita ba ba mai iya zama da Bakura. Ta iya lallashi, ta iya tausar ran mijinta. Tana da tausayi da kyautatawa masu aikinta. Tana da son wasa da dariya da yaranta, har ma da sauran jama'a. Tana da ilimin addini daidai gwargwado da na boko, duk da iyakacinta sakandare ta tsaya, bata ci gaba ba. Haka kuma bayan ta auri Bakura bai barta ta ci gaba ba. Samira ta fito ne daga babban gida, ma'ana gidan arziki da mutunci. Mahaifin Samira mutumin Kano ne a unguwar Yakasai. Tana da ƙanne da yayye ba adadi, kasancewar mahaifinta mata huɗu gare shi. Dukkaninsu suna nan da ransu reras. Amarya gidan ma har yanzu tana haihuwa. Ta auri Bakura saboda tana son sa. Zara ce babbar yarsu ta fari, kasancewa sunan mahaifiyarsa ne yake kiranta da Yagana. Zara ta yi matuƙar kama da babanta. Ko ba a faɗa maka ba, idan ka kalli Bakura ka kalli Zara, ka san irinsu ɗaya ne. Bambancin shi namiji ne, ita kuma mace ce. Da wuya ka kira shi babanta, sai dai ka ɗauka yayanta ne. Kasancewar ya yi aure da wuri, kuma ita ma sun same ta da wuri. Zara ta fi mahaifinta haske, kasancewa ta ɗauko hasken farar fatan mahaifiyarta, amma duk da ta ɗauko farin fatan mahaifiyarta, sai ta ƙara da na mahaifinta, wanda kalar fatar ta ya fito a hasken duhu, wato chocolate color. Wannan kalar ta Zara ta sake fitar mata da kyawunta. Dogon hancinta siriri har baka irin na bare barin asali. Bakinta ɗan ƙarami har ya fi na mahaifinta kyau. Aka fararen haƙoranta da wushirya sama da ƙasa da irin ta mahaifinta ce. Ga wani lallausan gashi har ƙasan ƙeyar ta baƙiƙirin mai tsawo. Jikinta abin sha'awa, doguwa ce siririya, ƙira kamar ta Bakura don ba su da jiki sosai. Mazan ko Abubakar, Umar da Usman, daga farin har gajeren hancin sak irin na mahaifiyarsu. Gabaki ɗayansu da mahaifiyarsu suke kama, amma sun ɗauko tsayin mahaifinsu don dogaye ne sosai. Allahu Akbar, Allah mai halittar bayansa a duk yanda ya so. Kwana biyu Bakura ya kasance cikin wannan tunani da damuwa, uwa uba rikicewar tunani. Yana cikin damuwa, gigita da tsantsar son binciko washin menene alaƙar Sajida da Zuhuriya idan har akwai ta. Bakura ya taso daga wajen aiki sai ya ji ba zai iya daurewa ba sai ya je gidan su Sajida. Ko Allah zai sa ya samu abin da yake nema, ma'ana labarin asalin su Sajida. Bakura na tsayawa da motarsa a ƙofar gidan su Sajida, sai ya buɗe motar ya fito, yayin da gardawan da ke zazzauna a ƙofar gidan suka zubo masa ido. Suna kallonsa suna gasgata ni'imar da Rabbu Samawati ya yi masa. Ya yi shiga fararen kaya, farin takalmi da farar hula, motarsa kuma ƙirar BMW 7 Series mai launin ruwan zuma. Ya fito ya tsaya yayin da ya zare farin gilashin da ke fuskarsa, ya dubi jama'ar da ke zazzauna a ƙofar gidan. Daga dukkanin alamu karatu suka zo ɗauka. Malam Yakubu shine mai makarantar, wato mahaifin Sajida. Yana zaune akan kujerar katako, riƙe da zabgegiyar dorinarsa. Yara suna gabansa suna ɗaukar karatu. Da zarar sun yi kuskure sai dai su ji ya faula musu bulalar. Malam kenan. Bakura ya ƙarasa gaban Malam Yakubu, ya yi sallama sannan ya durƙusa ya gaishe shi. Cikin fara'a Malam ya amsa shi da cewa, "Yaro, ban gane ka ba." Bakura ya murmushi ya ce, "Wataƙila saboda ba waccan mota bace shi yasa baka gane ni ba. Ni ne wanda na zo kwanakin baya da yamma game da maganar Sajida da Abdulmajid." Ai kuwa Malam ya gane shi, nan da na yi saki fuska yana faɗin, "To to to, na gane ka yaro, to mu je wajen motar ka mu tsaya." Suka ƙarasa jikin motarsa suka tsaya. Bakura ya sosa kunne ya ɗan yi murmushi ya ce, "Malam, ya yara, yaya jama'a kuma?" Malam ya ce, "Alhamdulillah, mun gode wa Allah. Yaro, ka taimaka mana fa matuƙa, dan ni iya sani na Sajida ba ta da waya. Ashe waya ya haɗa mata suke laɓewa suna magana ba tare da mun sani ba. Har ta kai Sajida za ta iya min dabara ta fita su je su haɗu a wani waje, ban sani ba. Saboda yaron nan fa na cire Sajida daga makarantar boko tana aji 5 na sakandare. Dan a hanyar makarantar boko ne ke tare ta su dinga zance. Ni dai na riga na gaya mata. Duk lokacin da ta yadda Abdulmajid ya lalata mata rayuwa, ma'ana ta bari ya yaudare ta, ya santa a ya mace ya cuce ta. To daga lokacin da na aurar da ita aka tabbatar mun ba cikakkiyar budurwa bace sai na yanka ta." Bakura ya yi shiru na wani ɗan lokaci, kansa a sunkuya ƙasa kamar mai tunani. Can ya ɗago kansa ya ajiye zuciya ya ce, "Allah ya kyauta." Malam Yakubu ya dubi Bakura ya ce, "Wai dama ka san Sajida da Abdulmajid ne ko kuma kana da labarin mu? Ko kana da masaniya akan takaddama da ke tsakanina da shi?" Bakura ya ce, "Ko ɗaya ban san su ba. Na haɗu da su ne akan hanya ta zan wuce. Na kalli Sajida na dubi Abdulmajid. Na tabbatar ba abokin hulɗarta ba ne. Na ba ta shawara a lokacin ba ta saurare ni ba. Sai na ga ya dace na biyo ta don na haɗu da mahaifanta, in faɗa musu don su san halin da yarsu take ciki. Ka san mu bare bari akwai mu da tsawatarwa baba." Gabaki ɗayansu suka yi dariya. Malam Yakubu ya ce, Ai mu Fulani mu aka fi sani da kara da kunya da kawaici. Ai Sajida bata biyo Fulatancin mu ba kwata-kwata. Na rasa yadda zan yi da yarinyar nan. Amma yanzu na saka mata takunkumin da ko ita ce uwar dabara da wayo, to bata isa ta haɗu da wannan ɗan iskan yaron ba mara tarbiyya. Bakura ya ji kansa ya yi gingirin. A ransa ya ce, su Sajida Fulani ne kenan? Ashe babu haɗin Sajida da Zuhuriya. Hikimar Bakura dama ita ce ya ambaci bare-bari ne don ya ji ko su Sajida suna da alaƙa da bare-bari. Idan da alaƙa to ta ina, kuma ta yaya? Sannan ta wace alaƙa aka haɗu da Zuriya da Sajida? Amma babu wata alaƙa kwata-kwata. Bakura ya nisa ya ce, Malam, ko Fulanin ina ne? Malam ya murmushi ya ce, Fulanin Shanuna ne, amma mazauna Kano. Tun ina yaro na zo Kano yawon almajiranci, daga nan ban koma ba. Bakura ya sake jin ya kiɗimi yayin da yake jinjina da yabo ga Rabbus Samawati, wanda shine ya halicci Sajida ta yi kama da Zuriya sak. Bakura ya dubi Malam Yakubu ya murmushin nan nasa mai faranta zuciyar wanda ya yi wa ya ce, Malam, ina son zama ɗaya daga cikin almajiranka, don neman asali na almajiri ne. Yawon almajiranci ne ya rabo ni daga garinmu Maiduguri zuwa Kano. Almajiranci fa ka ce? Malam ya tambaya cike da mamaki. Bakura ya gyaɗa kai ya ce, ƙwarai kuwa malam. Malam ya nisa ya gyaɗa kai yana shafa dogon gemun sa ya ce, Allahu akbar. Yanzu yaro kai almajiri ne a da? Allah ya rufa maka asiri ya maka arziki? Haka Allah yake ikonsa. Ya sunanka? Bakura ya murmushi ya ce, sunana Bakura. Sunan mahaifiyata ya gana, mahaifina kuma sunansa Bana. Ina da mace ɗaya mai suna Samira, yara na huɗu. Babbar sa'ar Sajida ce, shekarunta 16, sunanta Zahara. Ina kiranta da ya gana don sunan mahaifiyata ne. Na biyun kuma Abubakar, sai Umar da Usman. Ina zaune a unguwar Ahmadu Bello. Malam Yakubu ya dubi Bakura cike da sha'awar ina ma ni ne na sami irin wannan ni'imar taka. A fili kuma ya ce, yanzu yaro ka haifi yarinya budurwa kamar Sajida, yar shekara 16, amma a haka kamar baka yi auren fari ba ma. Bakura ya dariya ya ce, haka ne, na yi aure da wuri ne, ina ɗan shekara 23, yanzu shekaru na 40 cif cif. Ƙaunar Bakura ta sake shiga zuciyar malam, ya ce da shi, yaro ka zo duniya a sa'a, Allah ya maka baiwa wadda ba kowa yake samun haka ba, ka gode wa Allah. Bakura ya ce, alhamdulillahi ala kulli halin. Malam Yakubu ya ce, Allah ya sanya albarka a cikin dukiyarka da iyalanka, Allah ya ƙara buɗe. Yaro Allah ne ya haɗa mu, Allah ya daɗa mana danƙon zumunci. Bakura ya ji daɗin addu'an Malam Yakubu, yana amsawa da amin summa amin malam. Bakura ya sake gyara tsayuwa ya ce, Sajida da Yahuza ne ƙananan yaranka kenan. Malam ya gyaɗa kai ya ce, na'am, su ne ƙananan yarana kuma su ne manya. Bakura ya tsira malam ido yana kallon sa, duba irin na rashin fahimta. Sai malam ya murmushi ya ce, ni da matata Furera mun yi aure tun ƙuruciya, amma Allah bai ba mu haihuwa ba sai da muka manyanta. Su biyu ne da ka gani su ne kaɗai 'ya'yanmu. Bakura ya tsana fuska, kamar mai ciwon kai. Hakan da ya kuma ya ja hankalin Malam Yakubu, yake tambaye shi ko lafiya ko kuma ƙwaro ne ya faɗa masa ido. Bakura ya ce, a'a malam, na dai ji daɗi da yadda Allah ya ba ku haihuwar nan kafin ku tsufa, yadda ba za ku iya haihuwar ba kuma kwata-kwata. Nan kuwa tsaba firgici ne da ya ji gaban shi ya faɗi, kasancewa babu wani sauran tunani na bincike akan alaƙar Sajida da Zuhuriya. A ransa ya ce, yanzu babu dangin Zuhuriya ko guda ɗaya da zan gani in ji daɗi a doron duniya? Kankace kwabo jikinsa ya yi sanyi, idanuwansa sun kaɗa sun yi jawur, muryarsa ta yi ƙasa sosai, amma sai ya daure yana hira da malam don kada ya gane. Hira suke yi kamar ɗa da uba ko kaka da jikansa, kai ka ce sun yi shekara da shekaru da sabawa. Daga ƙarshe suka yi sallama suka tsayar da shawara akan Bakura zai dinga zuwa ɗaukar karatu da daddare tsakanin sallar magariba da isha su uku a sati, wato ranakun Juma'a, Asabar da kuma Lahadi. Ba tare da Bakura ya bawa malam komai ba ya shiga mota ya tafi. Hikimar hakan kuwa shine Bakura mutum ne mai yawan kyauta, amma mai yawan gwada mutane don ya gane masoyinsa na zahiri. Yana sana sai ya ƙi yin kyauta, don ya ga mai zuwa gaida shi zai ci gaba ko kuma zai daina tunda ba don Allah yake yi ba. Bayan tafiyar Bakura ya tsinci kansa cikin farin ciki da tsananin ƙaunar Sajida da mahaifinta, ƙauna ta saboda Allah, ma'ana yana son su tsakani da Allah, saboda albarkacin kamar da ta yi da Zuriya. Ya sa a ransa cewa Allah ne ya haɗa shi da mai kama da wacce ya fi so a duniya don su yi zumunci. Kullum Zuhuriya ce a ransa. Allah ya dubi halin da yake ciki ya kuma amsa addu'ar da yake ta yi shekara da shekaru. Ya aiko masa da Sajida don ya dinga ganin ta yana jin sanyi. Allah ne kaɗai ya san ɓoyayyen sirrin da ya shirya. Irin tarbiyya da jajircewa da mahaifin Sajida ke yi mata shi ne yasa ya kwanta wa Bakura a zuciyarsa. Uwa uba yadda yake koyar da al'ummar Annabi karatun Alƙur'ani mai girma. Ranar Juma'a kafin sallar magariba Bakura ya dira a ƙofar gidan Malam Yakubu. Tare da shi aka yi jam'in sallar magariba, aka idar, sannan aka fito da fitilun ƙwayaye guda uku daga cikin gida. Manyan maza da dattijai ne suka zagaye malam suna ɗaukar karatu, kowanne da Alƙur'aninsa. Abin ya matuƙar burge Bakura, bai taɓa zaton haka maza ke cika suna ɗaukar karatu ba, aƙalla sun yi su 20.
Duk da haka ma mutane da yawa ba su samu damar zuwa ba. A lokacin da malam ya fara ɗora masa karatu, sai ya fuskanci Bakura ya riga ya haddace inda aka buɗe. Sai bayan da aka gama ɗaukar karatu aka yi sallar isha, kowa ya watse, sai Bakura da malam ne kaɗai suka rage. Malam ke tambayar Bakura shin saukarsa nawa? Bakura ya ce ba adadi, amma haddata su bakwai. Na haddace Alƙur'ani, na sake maimaitawa har su bakwai. Malam ya gyaɗa kai alama ya jinjina masa ya ce, sai dai ka zama mataimakina, ka dinga taya ni koyarwa amma dai ba ɗalibi ba. Su duka suka yi dariya. Bakura ya ce, malam anya aya haka kuwa? Malam ya ce haka za a yi Bakura. Bakura ya ce to malam ai kai uba ne, ba zan iya musu da kai ba. A can gidana akwai masallaci a ƙofar gidan. Mazan unguwarmu suna zuwa ɗaukar karatu. Dina limamin masallacin muke koyar da su. Yanzu ma haka suna can suna ta yi. Na fito ne neman ilimi ko akwai abin da zan samu in koya. Ka san an ce ilimi kogi ne yana da yawa. Malam ya ce haka ne. Ai gobe sai mu yi hadisi, fiqhu da tauhidi. Bakura ya ce to madalla, Allah ya kai mu goben malam. Bakura ya miƙe yana shirin tafiya sai ya ji malam ya ce, Bakura ka jira ni shiga gida in fito. Ya amsa da to malam. Ya bi malam da kallo ya shige cikin gida, shi kuma ya bashi a nan yana zulumi. Yana tunani yana tambayar kansa me yasa malam ya ce ya jira shi kuma ya shiga cikin gida. Wa zai kira? Ko me zai ɗauko masa daga cikin gidan? Allah ya sa mahaifiyar Sajida zai kira su gaisa, ko Allah zai sa ya gane ko wace ce. Ya ci gaba da sake-sake a ransa. Tabbas Sajida da mahaifiyarta za ta yi kama, tunda bata yi kama da mahaifinta ba ko kaɗan. Amma ƙaninta Yahuza kallo ɗaya za ka yi masa ka yi wa mahaifinsa kaga kamar su. Bakura na tsaye ƙiƙam, kamar itacen bishiyar da ba ta da reshe balle ganye. Idanuwansa ƙyam akan ƙofar shiga zauren gidan, yana jiran fitowar Malam Yakubu. Ba tare da malam ya daɗe da shiga ba sai gashi ya fito ɗauke da wata baƙar leda a hannunsa, ya ƙaraso inda Bakura yake tsaye, ya miƙa masa gami da cewa, Bakura ga wannan. Shadda ce tsadaddiya, wani daga cikin jama'a ta ɗan siyasa ne. Muka yi masa addu'o'i shine ya kawo min su kala-kala da yadiddika har kala bakwai. Shine nace bari in ɗauko maka ɗaya ka ɗinka, tunda irin taku ce ta manyan 'yan gayu. Ni kuwa ina fama da tuwo miyar kuka, ina faman cakuɗuwa a cikin almajirai, ina ni ina saka farin kaya. Bakura ya mamaki matuƙa, ya buɗe baki yana kallon sa, sai ya hau jujjuya shaddar. Tabbas babbar shadda ce ta gaske, irin shaddodin da yake ɗinkawa ne. Sai ya dubi malam yayi dariya ya ce, malam a yi haka kuwa? Me zai hana kai ma ka ɗinka ka caɓa ado ga ɗaurin aure, fatihar suna, kwalliyar idi ko juma'a sai ka saka kayanka. Shi ma wanda ya baka idan ya gani a jikinka ai zai ji daɗi, gobe ma sai ya ƙaro maka wanda suka fi haka tsada da kyau. Malam ya dariya ya ce, kai haba, me ya saura har za mu zauna muna caɓa ado? Ai fatan mu yanzu sauran shekarun ko watannin ko kwanakin da suka rage mana ya zamto cikin zikiri ne, sallah, azumi da karatun Alƙur'ani, mu cika da imani. Ka san Allah ya ce sittuna au saba'una, gashi yanzu ina 65. Je ka da ita Bakura, ba a mayar da hannun kyauta baya. Kyauta ce ne maka saboda jin daɗin zumuncin da ka ƙulla tsakaninmu. Sai Bakura ya ji jikinsa ya mutu, bakinsa ya kasa cewa komai. Kalmar da ta iya fitowa daga bakinsa ita ce, Allah ya saka da alkhairi, na gode malam. Sai gobe idan Allah ya kai mu da magariba zan zo. Ya juya ya shiga motarsa ya tafi. Yana tafe yana mamakin Malam Yakubu. Lalle Malam Yakubu dattijan arziki ne wanda abin duniya bai dame shi ba. Yadda malaman zamanin nan da yawa suka lalace saboda kwaɗayin abin duniya, shi kuwa malam mai bayarwa ne, ba mai saka ran zai samu ba. Washe gari Asabar da yamma Bakura da Samira matarsa su ne a zaune akan dogo kujerar babban falon su, suna kallon wani daɗaɗɗen bidiyon kaset na waƙoƙin Ɗan Anaci wanda ya yi wa Shago. Yaran ga baki ɗayansu suna makarantar Islamiyya. Dai idan ka ga Bakura a zaune a gida yana kallo, to ka tabbatar waƙoƙin Shata ne, ko Ɗan Ƙwairo, ko Ɗan Anaci, Ɗan Maraya, Haruna Uji, Garba Supa, Sani Aliyu Ɗan Dawo, Barmana Coge, da kuma Uwaliya Mai Amada. Ma'ana waƙoƙin 'yan dambe, 'yan farauta, 'yan tauri, da dai sauran fina-finan al'adu na Hausa, wanda gargajiya ce tsagwaro babu kwaikwayon Turawa a ciki. Da Samira ta san da haka, sai ta bazama ta shiga nemo mai gidanta abin da yake jan hankalinsa, ta siyo masa su kala-kala, na bidiyo da na CD da na rediyo, ta zuba masa a mota, wasu a ɗakinsa, wasu a falonsa. Don haka duk lokacin da Bakura yake gida yana zama tare da iyalansa, sai su yi ta kallo cikin nishaɗi da annashuwa. Waƙoƙin sun tuna Bakura cancan shekarun baya lokacin da yana yaro ƙarami. Bakura ya dubi Samira duba irin na jin daɗi ya ce, Gimbiya, da a ce ni shugaban ƙasar nan ne da na rusa duk wani ƙyale-ƙyale da kwaikwayon al'adun Turawa. Ana ganin shine wayewa, alhalin ba wayewa ba ce, ci baya ne. Duk wani ɗan Najeriya mata, yara da manya dole atamfa za su dinga sakawa. Kar ki ce atamfan ma za su yi ɗinkin da suke so, matsatsen siket da matsatsiyar riga. A'a, wadatacciyar riga da mayafin atamfa, ma'ana falle biyu irin na da, wanda ake yin riga da zani da mayafi, a samo ɗan kwali daban a ɗaura. Maza kuma yara da manya sai su saka riga da wando da babbar riga da hula. Kowa a ƙasar nan shigar da zai dinga yi kenan. Sai na hana saka mini skirt, shirt, jeans, short knickers, three quarters, suit da dai sauransu. Samira ta kwashe da dariya ta ce, Haba sweetie, babbar riga fa kace, yanzu ko masu aikin bankuna da likitoci babbar riga za su dinga sakawa? Ai sai ta hana su yin aikin. Yayi dadiya ya ce, to na yarda su cire idan likitoci ne za su yi operation. Masu aikin banki su cire su ajiye sai sun gama ƙirga kuɗi sai su mayar da ita. Ta gyara zama ta ce, yanzu tsakani da Allah ya za ka yi ka haɗa Inyamurai da Yarbawa da mayafin atamfa? Ya ce, ai har yanzu matan Inyamurai suna sa ɗinkin zannuwa biyu, sai dai ba sa yafawa, sai su ɗaura ɗaya akan ɗaya. Kin ga idan na saka dokar ɗaukar ɗayan kawai za su yi siyafa a jikinsu. Gabaki ɗayansu suka kwashe da dariya. Samira ta ce, ina laifin ka ce mata su yi shiga a baya doguwar riga mai ɗan kwali ko hijabi, maza kuma su yi doguwar riga fara da hirami irin na Saudiya. Ina ga ai sun ɗan farashin nauyi. Bakura ya girgiza kai ya ce, na yarda shigar Larabawa ita ce mai kyau, ita ce shigar Musulunci. Amma so nake na farfaɗo da al'adar Hausa, saboda al'adar Hausa al'ada ce mai kyau wacce take tafiya da addinin Musulunci. Samira ta riƙe haɓa ta ce, wai, wa ya ga ka zama shugaban ƙasar Najeriya? 'Yan Najeriya sun haɗu da doka. Ya ce, lalle kuwa zan takura musu da dokoki, kuma kowa sai ya bi. Dole ne a yi ɗa'a, dole ne a yi aiki, dole ne a yi tsafta, babu zalunci. Na ƙasa dole ne ya yi wa na samansa biyayya, shugaba dole ya biya na ƙasansa haƙƙinsa, da dai sauran matsalolin da ke buwaye ma 'yan Najeriya. Ya sake kishingiɗa kansa akan hannun kujera ya dube ta ya ce, Gimbiya, ina cikin wani hali wanda yake rikitacce mai ɗaure kai, mai tsoratarwa matuƙa. Ta gyara zama ta ce, me ya faru? Wani abu aka ce maka ya faru a cikin gidan nan? A kaina ko akan yara ko kuma a cikin masu aiki ne? Bakura ya girgiza kai ya ce, ko ɗaya, babu komai game da cikin gidan nan. A can wata unguwa da ake kira Kawo. Samira ta maimaita, Kawo. Na san unguwar Kawo, me yake faruwa? Yayin da ta dafe ƙirji zuciyarta na dukan uku uku. Ya dube ta yi murmushi ya ce, kwantar da hankalinki, ba wata matsala ba ce uwar tsoro. Su dukansu suka kwashe da dariya. Tabbas kiciya ce ta fara faɗo mata a rai. Ya so sake ya gyara zama ya ce, na ga wata yarinya budurwa matashiya, wacce shekarunta ba su wuce 16 ba zuwa 17 haka. Tuna hawa ya cika idanuwan Samira don ta san ƙarshen maganar. Ta fashe da kuka ta dube shi ta ce, Abban Zahara, me haɗinka da yarinyar haka zo kake bani labarinta? Bakura ya girgiza kai saboda har ya jiran shi ya ɓaci. Ya duba agogo ya juya ya dubi teburin da ke gefensa. Sai ya suri mukullin motarsa ya ɗora hularsa a kai, ya miƙe tsaye. Ya dube ta cike da takaici ya ce, babban matsala ta da ke kenan. Ba ki da matsala wajen ladabi da biyayya aure. Ba ki da matsala wajen tarairayan miji. Ba ki da matsala wajen koya wa yara tarbiyya. Ba ki da matsala wajen iya girki da tsaftace gida. Babban matsalar ki ita ce mummunan tunani da taɓarɓarewar fahimta akan kishiya. Shi yasa hirata da ke bata daɗewa. Dan daga an fara labari sai ki fara maganganu da koke-koke. Da haka ni yanzu zan barki a gidan. Idan kin gama kukan can bayan sallar isha zan dawo. Ya juya zai fita. Ta sake zubo da hawaye ta ce, ashe dama zance ka fara zuwa shi yasa jiya baka yi sallar magariba da isha a masallacin ƙofar gida ba? Ka je ka dawo da wata shadda, ashe ita ce ta baka. Ai ba a nan ƙasar kake siyan shadda da kake sawa ba. Tsawa ya daka mata wacce ta razanar da ita ko tari bata sake yi ba. Ya fara magana cikin fushi, ya ce da ita, ya ishe ni haka. Ba na son ki ƙara ɗaga wannan maganar. Labarin da nake niyya baki na fasa, kuma kar ki sake tambaya ta. Ya juya a fusace ya fice, ya zaɓi ɗan ƙarerriyar mota wadda ba da ita ya fita jiya ba ya tafi. Bai tsaya ko ina ba sai a ƙofar gidan Malam Yakubu. Masu sauraro, a nan za mu dasa aya, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ku kasance tare da Pinkish Lady. Sai an jima.